Amma kuma bakin ka ya dinga motsawa, harshen ka ya dinga motsawa. To yakan sanya shi mai zikirin nan yasbiqul kull, ya riga duk jama'a masu ibada, hatta shuhada, har wanda suka mutu a fagen fama. Kun san shuhada na al'umma musulma suna da yawa fa, ba wanda ya mutu a fagen fama kaɗai ake ce mai shahidi ba. Wanda ya mutu da wani ciwo da ake ce mai madlusil, shine tarin fuka, shi ma ana sa mai rai ya yi shahada. Macen da ta rasu wurin haihuwa ana sa rai ita ma ta yi shahada. Wanda ya koma zuwa ga Allah yana la ilaha illallah, ya zama shine ƙarshen maganarsa a duniya, shine annabi yake cewa man kana akiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda Allah ya taimake shi, namiji ne ko mace, zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana la ilaha illallah, shine ƙarshen maganarsa a duniya, ya shiga aljanna ya gama. Shi ma na alamomi ne suna na wajen guda 18, wanda Allah ya azurta da ɗaya daga cikin wannan to ya rabota. Alama ta gaba, wanda ya mutu daren juma'a, kamar yau Alhamis shine daren juma'a ko haka, ko kuma rana ta juma'a Allah ya mai cikawa, inda ya cika da imani ana mai fata shi ma zai samu rahama Allah. A wasu malamai suna ganin cewa ma tambaya fitinar kabari ma ba za a mishi ba. Da sanin wa'annan bayan Allah da muka lissafa, fitinar kabari shine tambaya da Allah ta'ala zai yi wa bawa, zai sa mala'iku su tambaye shi a kabari, da an soka shi a kabari an ajiye, an juya baya za a tafi, yana jin ƙarar takalmin wa'annan bayan Allah, su tsaye da shi, su zaunar da shi a mai tambaya, tambayoyi guda uku. Wani zai raina wannan tambayar, bai ce a wannan ai mun riga mun haddace a islamiyya ma. Man rabbuka, waye Ubangijinka wanda ya halice ka? In ba Allah kake bauta ba, wallahi ba za ka yi amsa ba. In mutum maƙaryaci ne, yana faɗa da baki kawai, ba don Allah yake ba, Allah ba zai ba shi dama ya amsa tambayar ba. To da haka abu ne shi yasa manzo suna ke cewa ku roƙa ɗan uwanku tabbata idan aka kai shi makabarta, aka sa shi a kabari, aka binne shi. To addu'ar da ake gani ba ka je kana kanka addu'a ba, dan mafi yawan kurakuran da nake gina, mutum yana addu'a ga kankin kanshi, amma ba mamaci yake wa addu'a ba. Yana Allahumma ghafirli warhamni, ya Allah gafarta mu, Allahumma ghafir lahu warhamhu, in mace Allahumma ghafir laha warhamha, amma kana yau kanka addu'a. To idan mamaci ya rasu aka sa shi a kabari, annabi ya ce a roƙa mai Allah samun tabbaci in an tambaye shi ya iya amsa ma. Shi ma kansa wani tagomashi ne daga Allah, ba ko Allah ke bashi wannan wato jajircewa ba a cikin kabari ya iya amsawa, dan ya ga abin da bai taba gani ba, zai firgita mala'iku. Sai sa annabi ya ce is'al lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, ku roƙa mai Allah tabbaci in ya ga mala'ikun nan sun mai tambaya kada ya firgita. Dan wani da za a tambaye sunansa, yanzu akwai cikin wanda za a tambaye sunansa da Allah sai ya yi tunani, ko akwai inda ba za a samu ko a ce da Allah wani ya sunan ka, sai kai da Allah ku dan bani minti 2 in tuna ma ya sunana, zai wahala yi duk dai rashin basiran mutum sunan shi dai zai iya riƙewa. To wani a kabari inda za a tambaye sunan shi bai iya amsawa, saboda babu tabbaci, ya shiga cikin ruɗu da ɗimuwa. Allah ka raba mu da wannan ɗimuwa ta kabari. Wani ko za a tambaye shi hankalin shi kwance, waye ubangijin ka? Ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Wa ma dinuk, wannan addini kake yi, kake bauta ma Allah da shi? In fa ba musulunci mutum yake ba, shi ma ba zai samu tabbaci ba in yana kama kame, ya rakito nan ya rakito nan. Na uku a ce man nabiyuk, wannan annabi ne aka aiko maka, ka yi imani da shi? Idan mutum bai yarda da manzon sama ba, yana ƙaryata hadisan manzon sama, bai yarda da addinin ba, bai iya amsawa. Amma wanda ya tsaya tsayin da yayi don Allah, baya son kowa ya ba mishi, suna nan bayan Allah, wallahi ba su ma san a san su ma. Kuma mun yi manyan malamai ne, ba sa buƙatan yabon mai yabo ya yabe su, a suna yi don Allah. To kai ma karkake aikin ka, shine kafin da muke yanzu. Abu ne mai wahala sai wanda Allah ya taimaka. Wani yana so duk abin da ya sai ya burge mutane, sai ga gobe kiyama bai da komai a gaban Allah, aikin shi ya koma haba'an mansura, kamar yadda Allah yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za a tattaro aikin wasu bayan Allah suka yi bid'a, suka kirkiri wani abu suka sa a cikin addini, ba su yi don Allah ba, sai a tattara gaba ɗaya a watsa shi ya zama kamar toka. Allah ka raba mu da wannan asara, Allah karɓi ayyukanmu, Allah sa mu yi don neman yadda Allah. To shi a nan ba na hudun nan, me yi don Allah, wanda yake zikiri Da kyakkyawan niyya, yana yi kuma a sirce, ba ya damu jama'a ba, yana ihu. Na gaya muku abin Abdullahi dan Mas'ud ya gaya wasu bayan Allah bayan da suwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su sun haɗu suna zikiri a halka, kowa ya daga murya da sauti na jama'a. Sahabun manzon yake cewa laqad ji'tum bi bid'atin zulma. Shi ya zuwa da manzon Allah sallama, ya san annabi sallama, ya yi karatu a wurin shi, ya san abin da annabi sallama ya koyar da su. Yace hakika kun zo da bid'a dan zalunci, wa fadaltum ashaba nabiyakum ilma, kuma kuna nuna kun fi sahabban manzon Allah ilimi. Wannan ƙoƙari ya ce wani ya buɗe baki ya ce ya fi magabata ilimi, shi ya je labirari ya yi bincike. Me ka bincika? Sai shirme kawai. Wallahi me hattara, magabatanmu abin da suka kawo mana ya ishe mu ba. Fi akhlaqina kifaya, hatta ɗabi'unmu ma na magabatan ya ishe mu. Duk abin da aka kawo mana wani ado daban, to ba shi ake buƙata ba. Saboda haka mai hattara, mai taka tsantsan. Ilmul qadim ɗin nan, wannan ilimin na dori na da can, riƙe shi da kyau, ba abin da ya zo yanzu ba, sababbin al'amura, mai hattara, nan ne bid'a take shiga. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da gani bai shiru ba, su sun ga kuskure suna faɗa, ba sa gum su koma gefe suna zagin mutum. A'a, dama tun da suka yi manzon Allah mu baya a cikin abin da suka yi annabi kenan. In sahabi ya ɗauko hannunsa ya ɗora akan hannun manzon sama, me yake cewa? Baya atuka ya rasulullah al-sam'i wa ta'a. Ya manzon Allah, na ma mubaya'a, na miƙa wuya, duk abin da ka gaya mana za mu bi, mun ji, sam'an wa ta'atan wa tanfiza, za mu zartar kuma. Wal jihadi fi sabilillah, in ka kira mu a fito yin jihadi, wallahi za mu fito, kowanne hali muka samu kanmu. Ku duba Hanzala wanda ake ce mai gasilin mala'ika, wanda a fagen fama ya rasu, a ga ya jike sharaf, barakallahu fikum. Ana dubawa ashe ya fito da janaba ne, ya sadar da iyalinsa, yana jima'i ba aka kira, amma ya bar jima'in, ya bar matarsa amarya, ya taho yi jihadi, yana cikin wanda aka kashe a yaƙin Uhud. Aka duba ruwa shame shame a wurin. Annabi ya ce wannan fa mala'iku suka mai wanka. Sai ka dace ma a ce wani limamin unguwarku ya maka wanka, wasu bayin Allah na ƙwarai su ne suka maka wanka, ba wani suna ma wanka ba, suna zagin ka, suna dukan taimaka mana. Ce mugun Alaji ya mutu mun huta. Ko ba samu wannan? Shi fa mala'iku tsarkaka suka mai wanka, suka wanke shi. Sai ko ana wanke ka ana zagin ka, ana wanke ka ana cin mutuncin ka. Sai sa ake so a samu rufin asiri, kada mutum ya tona wa gawa asiri, shi ma Allah zai tona mishi. In baka iya kai shiru, sai aka ce matar ka mata ma wanka san samu, iyakar rufin asiri kenan. Kai ma an tare su kai mata wanka, ka wanke ta, ka sa ta alƙawari da mata sallah. In ba samu wannan, idan mutum ya yi wasiya ya ce wane yake so mai wanka ko ya mai sallah bayan ya rasu, wannan mutumin shi ya fi cancanta fiye da ƴan uwan shi ma. Alwasi ba ma wasa da wannan, aka yi wasiya haka ake. Muna fata Allah ya tsare mu. Don haka mai hattara da ƙirƙirar wani abu, zikirin nan ibada ne, ba za ka yi shi sai da aka koya maka. Babu wanda yake inkarin wai zikiri, a'a, zikiri Qur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, mun karanta a wancan karatu namu. Me ya kamata me yi koyi ga manzon Allah sama? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kai koyi da manzon sama ka huta kanka. To da ka wannan ce nan ba ta huɗu yake cewa yasa alu zakir yasmi'ul kull hatta shuhada. Kun ga dai shahidi fa wanda ya mutu ana yaƙi a kashe shi, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma aka ce mai ambaton Allah wanda ya dan neman yadda Allah har yana kere wasu bayan Allah da yawa, hatta wanda ya shahada a fagen fama. Allah sa mu dace. Na biyar daga cikin abubuwan da ya kamata mu sa a ranmu lokacin da muke zikiri, dumaninatun wa sukunun wa hudu'un lil qalb. Ka sa a ranka duk mai ambaton Allah, karatun Qur'ani yake, yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, namiji ko mace, in ne gote yana wannan, ya jimiri zikirin nan yana yawaitawa, to a gaskiya zai samu dumanina, natsuwa ta zuci, ba firgici. Don kun sa akwai wanda zai kwanta wallahi bai iya bacci, ga karnuka manya manya an sa mana, in ka gansu ka tsorata wallahi mana, kamar za su haɗe ka idanun da ka sai ka tsorata. Su ne aka saki wajen guda 10 a cikin gida saboda kada wani ya haɗu mishi. Amma da ya ji ɓera malam kusa sai ka ji malam kafin ka ce mai ya yi zawo gaba ɗaya cikin ɗakinsa, yana tunanin an afko mishi.
Ba natsuwa. Ga dukiya Allah ya bashi amma bai bashi natsuwa ba. Shine tumanina, zikiri yana haifar da natsuwa, ba ya samu natsuwa, ba tashi hankali, zai samu natsuwa a zuciyarsa. Wa sukuni, zai samu sukuni, kwanciyar hankali. Wa hudu'in lil qalb, za a samu kuma zuciya ta samu natsuwa. Ba za ka samu wannan firgicin ba wanda ga har zuciya ta buga malam saboda firgici, tsoro, cikin tsoro yake ko da yaushe. To mai ambaton Allah, mai karanta alqur'ani tsakani da Allah yakan samu natsuwa, bai da ko sisi amma za ka hankali shi kwance. Wani ko ya mallaki biliyan 10 amma kuma bai iya bacci. Ina ƙara maimaita wannan, wani bawan Allah ne mai taimako ne ba, aka je gidan shi ana neman taimako, za a gina wani masallaci. Yan kwamiti suka tafi wajen su mutum bakwai, suka shiga gidan, aka mai sallama, ya fito da mutumin kirki ne, ya ce me ya kawo ku? Suka ce kaza kaza kaza. Ya ce bari in shiga in fito. Kafin ya fito inda wani bawan Allah ya ɗan kashin gida har mun shari yake ma, ya fito ya ce kai, wannan ni'ima da girma take, Allah ya maka ni'ima bawan Allah. Ni ga ni wallahi sai an kwanta ma har gari ya ban bacci, in kaga na yi bacci to gari ya waye. Ba iyawa, saboda wani ma lissafi kaɗai ya ishe shi na dukiyar shi, wallahi wahala ne. Wani ba sai ya riƙe mai waya ma, wannan ya riƙe, ga masu riƙe mai waya ta kai guda bakwai ko biyar a hannun jama'a. Eh, an bugo wannan ya ɗauka, eh ina da zuwa nan malam, ki wannan ya bugo abin nan cikin dare ba bacci. Amma kai Allah maka ni'ima baka sani da Allah ya maka ba. Wasu ba su da lokacin iyalansu ba fa, yanzu abin da yake faruwa a gidaje kenan. Ɗa yana waya, uba na yana waya, mata tana waya, yana so magana da matarsa yana ta magana, ta tsora girki ya ƙone. An koma kawai an raja'a akan wa'annan wayoyi na musiba. To da haka wannan bawan Allah yana mamaki ba, wannan bawan Allah daga zuwa bai fi minti 10 ba, shi ya ɗan kishin gida ya yi bacci. Shi ko ya zauna tun 8 ya kwanta ko 9, amma ba zai yi baccin nan ba sai in an sallah asuba an dawo gari ya yi fisha. Shi gani yake wani zai afko mishi ya shaƙe shi. Allah ka tsare mu. Saboda haka idan mutum yana son natsuwa da kwanciyar hankali, zuciya ta samu natsuwa, ka yawaita ambaton Allah. Yana daga cikin fa'ida na ambaton Allah. Ba Allah ya ce ga Alqur'ani ba, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke kwanciya su huta, babu firgici a ciki. Allah ka ba mu natsuwa. Yanzu ga yanan ku duba yadda tsoro ya shiga cikin al'amarin. Ba ma masu kuɗin, marasa kuɗin ma ga su suna fama. Kaɗan suke iya baccin kirki ba, musamman jihohin Katsina, in ka je Zamfara, Maiduguri, da sunan wurare daban-daban cikin garin nan ma akwai wurare. Duk da Allah ya kawo mana sauƙi a wannan jiha, an ɗan rage wasu abubuwa, muna fata Allah ƙara ya yi mana wannan musiba da sauran wuraren da suke fama da wannan abu, Allah ka yi mana shi. To da haka idan ba natsuwa ba magana ba. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Abu na gaba na shida daga cikin abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke ambaton Allah, muna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, ko subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Duk wa'annan ga sunan azkar ne da manzon yake yi safe da yamma. To abu na shida da kamata mu hararo in kana zikiri, hayatul qalbi, fa inna alladhi la yadhkuru rabbah mislu al-mayyit. Fa'ida ta gaba, abu na shida ya kamata mu hararo lokacin da muke ambaton Allah, mu gane cewa hayatul qalb, zuciya za ta samu rayuwa, ba za ta mutu ba. Dan akwai zukatan da suke mutuwa wanda ba sa zikiri. Yace fa innal ladhi la yadhkuru rabbah, kun ga wanda bai ambaton Ubangiji bai zikiri, mislul mayyit, kwatankwacin matacce ne. Shi a cikin al'umma gashi yana tafiya kana ganin raye ne, amma a wurin Allah matacce ne, saboda mai bai ambaton Allah, ba zikiri, ba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, ba karatun alqur'ani mai girma, wanda mafi karanci bayan Allah a ce bayan kwana 10 mutum ya yi saukar Qur'ani, sai mu ce wannan shi ne ɗan rago-rago ko? In yana iyawa a ce abin nan kuma ya kai cikin kwana 7 ya sauka, ko bayan kwana 3 ya sauke, ana buƙatar haka. In abin ya kai ya kawo a ce a wata ɗaya ma ka yi sauka, kowace rana izu 2, akwai alkhairi a ciki, domin harshen ka zai saba da ambaton Allah. Shi za ga mutum ya zo da suwa amma harshensa ya saba ambaton Allah, shi zai faɗa. Mafi yawan wanda suke zuwa mutuwa, wallahi wani fa sai ya rufe ɗaki ba in zai mutu. Wanda ya saba ganin gawa da wanke gawa, wasu gawawakin abin tausayi ne wallahi. Wani zai mutu kawai sai ƴan uwan su rufe ƙofa kawai, dan ba haka zai karya ka, ya bugi nan, ya tsura ashar, dan ya riga ya saba dama, ya saba classmate ɗinsa sun haɗu kawai ashar suke yi.
Wani ma ya ce wani ya ga abokin ya ce kafiri, sai shi ma ya amsa Allah meri. Sunaye na banza na musiba zai kira da cewa kafiri. Wai sun saba a sakandare su haka ake kira shi, ko a ce mai arni ya amsa kuma yana musulmi ana ce mai arni. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne gaskiya. Zuciya tana mutuwa idan ba ambaton Allah. Shi yasa aƙalla ko ya za ka yi duk rana ko ayoyi guda 5 ne, yi ƙoƙari ka karanta na Alƙur'ani, ka yi zikiri kafin ka fita daga gida, ka yi addu'a: bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Duk maitan mutum, duk bala'i, duk hasarin shi zai gaba wallahi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Da sunan Allah nake fita. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah shi kadai, wala haula, banda wani dabara, wala quwwata, banda wani ƙarfi, illa billah, fa sai ga Allah. Ka miƙa al'amuranka zuwa ga Allah, Allah zai tsare ka. Duk wanda yi wannan, Allah zai kai shi ya dawo da shi lafiya. Amma ba kowa yake yi ba. Ya fita haka zai dawo, wani ma zai dawo gidansa ba zikirin ma na shiga cikin gida. In zai kwanta sai ka ji kif akan gado ko ya faɗa. In zai shiga toilet a guje. Wannan kaga matsala ne. Duk wa'annan azkar ɗin mu yi ƙoƙari mu riƙe su, suna da muhimmanci gaya. To ka hararo cewa fa idan kana zikiri zuciyarka tana rayuwa, domin wanda bai ambaton Allah, bai zikiri, kwatankwacin mamaci ne, wato wanda kamar ba raye ba ne. Allah ta'ala ya tsare mun tsarewarsa. To ƙarƙashin wannan akwai bayanai da yawa cewa ɗan adam ne ya ƙoƙari, kamar yadda magabata ƙarƙashin wannan suka damu gaya. Daga cikin maganganunsu sun faɗi abubuwa da dama wani ɗan adam in ya bi to haƙiƙa ko zai samu cin nasara. Dan ma'anar zikiri a Ƙur'ani shine mutum ya dinga tintintini. Idan Allah ya ce ika za ka yi, in ya ce ka bari ka bari, kamar da Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan, cikin bayin Allah maza ko mata, idan suka aikata wani kuskure, suka yi wani aiki na alfasha ko magana ta batsa ko suka yi wani saɓo ne, aw zalamu anfusahum, ko suka cutar da kansu, suka wani zunubi, zakarullah, sai su ambaci Allah, su tuna da Allah, su tuba su bar wannan. Yani zakaru wa'idallah, sai su tuna kai akwai narkon azaba ba, duk wanda ya ci hanci ba Allah zai kona shi, sai ya bari. Don ƙa'idar tuba kana yi ka bar da ka tabbata ƙarasa, in na ƙarasa na taɓa karɓar cin hancin nan, gobe sai in tuba. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. In ka gama, wani ya gama zinan sannan sai ya tuba. Wa ma adada kana iya mutuwa yanzu, nawa suke zina kuma suka mutu suna zina? Kaga wani bala'i ne, yayi mummunan cika wanda ba a so, wa iyazu billah. To wa'anda idan suka tuna da Allah suna wani kuskure sai su dawo su tuba su bar wannan laifin. Saboda haka haka ya kamata sai su bar wannan ma'asiya da suke yi su koma zuwa ga Allah ta'ala. Ɗaya daga cikin maganin magabatan mu na ƙware, qala ba'du salaf, wanda daga cikin magabata yake cewa ƙarshen wani abu da makaranta, ya ce man Arafa Allah ahabba, duk wanda ya san Allah wallahi zai so Allah. Matsalar shine in mutum bai san Allah ba, ba zai so shi ba. Ina ga wasu mutanen musulmi ne ba, a ce wane don Allah kai haƙuri ka bari, yasa kai ka san Allah. Wannan magana sai mai haɗari. To duk wanda ya san Allah zai so Allah, ya je na san Allah a ran shi. Amma rashin sanin Allah ba to zai sa ba zai so Allah ba kuma. Wani daga cikin magabata yake cewa haka. Wa man ahabba, duk wanda yake ƙaunar Allah kuma yake son sa, aksara min dhikri, zai yawanta ambatan Allah. In dai yana son Allah zai yawanta ambatan Allah. Ku duba ko a duniya mana, matarka kafin ka aure ta kana son ta, kana ambatan ta kullum ko baka ambatan ta? Waya sau nawa kake mata a rana? Ba iyaka. Shin baka tuna da Ubangijinka da ya maka ni'ima, ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka dukiyar nan, kana iya taka ko ina ko baka da ko sisi, ya baka abinci da kake ci, amma shi baka tuna da shi, ni'imar da ya maka baka tunawa, sai dai ka saba mishi. Mafi yawan jama'a suna ganin zikiri kawai da baki ake yi. Shi yasa wani bawan Allah na taɓa faɗa na wurin, ya zo wurin Sheikh Al-Imam Ibrahim bin Adham, babban malami ne cikin magabata. Ya ce ya Imam Ibrahim, uridu an a'asi Allah azza wa jal, ina so in yi saban Allah ne. Yana gaya mai shi yana so ya saba ma Allah. Ya ce to, ya ce babu laifi in za ka yi saba, amma zan ba condition guda uku, in ka iya cikawa ci gaba da sabanka. Ya ce wannan condition ne, wannan sharaɗi ne ya Imam? Ya ce na ɗaya, Na ɗaya, kada ka yarda ka ci abincin Allah kuma ka saba mishi. In dai Allah ne ya yi wannan abincin nasa ne, to ka ci. Insha Allah. Ai duka ko ma abincin Allah ne, Allah ya ba da. To na biyu ba, ya ce kada ka yarda ka saba mai inda zai ganka, dan akwai kunya. Ka nemi wurin da ka koye, Allah ba zai ganka ba. Akwai inda Allah ba zai ganka ba? Babu. Saban da ba zai ba kenan. Ka ji magabata masu hikima. Na uku ba, ya ce kada ka yarda ka taka shimfiɗar Allah ko ka saba mai akan shimfiɗarsa, ka nemi shimfiɗar ka, ka saba ma Allah kanta. Yanzu wannan ƙasar ta waye? Shimfiɗar waye? To ya za ka kuma zina akan shimfiɗar Allah, ka sha giya akan shimfiɗar Allah, ka ci naman wani akan shimfiɗar Allah, ka yi gulman wani akan shimfiɗar Allah, alhali Allah yana ganin kana saba mishi. Wannan fa shine zikiri ba. Amma suna ganin kawai subhanallah walhamdulillah kafin shine kawai zikiri. A'a, lokacin da ka yi laifin nan ka tuna da Allah, shine zikirin ai. Ka ambaci Allah, ka tuna da Allah, ka bari. Mutumin da ya zo zai yi zina da ƴan uwansa, ba ta da yadda za ta yi, ta ba da kanta, har ya tuɓe ta tuɓe, ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka keta alfarmar da ba taka ba. Sai ya sa jikin shi yana rawa, ya sa kayansa, ya ce ya bar mata ma kuɗin da ya bata. Yanzu me ba zikiri ba? Zakar Allah, ya tuna da Allah ya bari. Kuma har ma yana cikin sab'atun, mutanen nan guda bakwai, masu sufofi guda bakwai, yazilluhumullah, wanda Allah zai musu inuwa ranan da ba wata inuwa sai inuwa Allah. Za a zo inuwa kenan ba mai shiga sai wa'annan masu sufofi guda bakwai. Na farko aka ce imamun adili, shugaba adali, shugaba ne a gidansa ba zalunta kowa, a wurin aiki bai zalunta kowa. Duk abin da kai na kuskure a nuna ma kai kuskure, ko kuma a tome ka kan haka, ko a ba uquba da laifin ka, amma bai zalunta ka. Shine farkon shiga aljanna, shugabanni ba. Amma in sun yi adalci ba, in ba su yi ba za su zo a ɗaure gobe kiyama da anfa, kamar da Umar ɗan Khattab ya faɗa, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce duk wanda ya shugabanci har na gidanka ba, har na masallaci, mutum zai zo a ɗaure ba abin da zai kunce shi sai adalci shi. Haka akwai aiki ba. Kila kana ganin ai banda limamai, har da limamai wallahi. Kila ya ja wata sura ya hal da mutane, Allah ya tambaye shi me yasa ya haka, shi ma bai shiga ba, ya shiga. Ko ya yi abin ba don Allah ba zai burge mutane, aikin ya lalace, a ce je ka wuta. Ga Qur'ani akan mutum, amma an ce je wuta. Mutum ya shirya dukiyarsa mai kuɗi, amma ya yi ba don Allah ba, Allah ya ce je ka wuta, ƙarya kake, kayi ne ba don neman yadda ta ba, don a ce kai wane ne mai taimako an faɗa, kai ma malam kayi don a ce malam ne, je ka wuta. Mai jihadi, soja a fagen fama fi sabilillah, ya yi yaƙin nan ba, wasu na ganin ma yan shahada, amma shi ma Allah ya ce ya je wuta. Ya faɗa ya yi yaƙin da a ce jarumi ne, kuma jama'a sun faɗa, yanzu ya je wuta. Don Allah yanzu wa zai kuɓuta in dai wa'annan bayin Allah ba su kuɓuta ba? Ina da ni da kai kuma? Malamai ba su kuɓuta ba, masu kuɗi ba su kuɓuta ba, jarumai cikin al'umma, sojoji ba su kuɓuta ba, saboda ba a yi don Allah ba. Shine wannan katin da muke bayyana ba. An ce su je wuta, sun yi asarar dukiyarsu, sun yi asarar iliminsu, sun yi asarar Allah ya ba da jarumtaka ta kai su jahannama. Saboda me? Kaɗai ba su yi don Allah ba. Kuma Allah ya leƙa zuciyarsu ya ga maƙaryata ne, ba don Allah suka yi ba. Allah sa mu yi don Allah. To duk wanda ya san Allah, ahabba, zai so Allah in dai ya san shi ba. Wa man ahabba, wanda kuma ya so Allah, aksara min zikri, sai ya yawaita ambaton Allah. Za ga wanda suka san Allah sun fi yawan ambaton Allah, dan su san ladan da ake samu da ta goma shi, har ma Allah ya sa lokacin ka ajalin ka yi ka mutu a haka, to za ka samu gidan aljanna, dan ƙarshen kalmar ka la ilaha illallah. Zikirullah, wannan magabaci ya sake cewa kun ga ambaton Allah dawa, wallahi magani ne. Ambaton Allah menene? Magani ne. Wa zikirin nas, amma kun ga ambaton mutane da'un, wannan cuta ce ba. Kai ba ka da wani abu, wane ya ce, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Wannan shine babban abu da yake damu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka je ba sai gulmace gulmace, ya ɓata lokacinsa kawai a zagin bawin Allah, wane yayi kaza, wai shin baka iya kiran shi ka ce wane na ji kaza? Wannan shine musulunci ba, abin da mu saba da shi ba. Ko wannan ya na ga wani abin ya ban mamaki, an ce kaza, amma na san a gaskiya ina ma kyakkyawan zato. Ya al'amarin yake ne? In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Amma ba mu haka sai ai zai aikata wani ba, haba na san haka yake, ai ka ci naman shi.
Ibi Aisha ba, Allah ya ƙara mata yadda, annabi yana magana akan Safiya, kaga dai kishiyar ta ce ko suna zaune tare, sai ta ce a wannan gajeriyar nan, manzo Allah ta kike saki wannan magana. Kin ga wannan kalmar kika faɗa, da za a ɗauki wannan kalma a sanya ta a Bahar Nil, da ta canza ruwan kogin gaba ɗaya, saboda munin wannan magana. Dan in an ce giba, cin naman mutum, zikiruka akaka bima yakrah, mutum ya ambaci wani mutum da abin da baya so. Wani gurgun nan baya so a ce mai haka, yanzu ka yi gulman shi, ka neme shi ya yafe maka, in ba haka ba Allah zai maka azaba kan haka. Ne bayan da za a yi ba sai an faɗi wannan a gano shi, ba ka faɗa don ka wulaƙanta shi ba. Ku duba yadda muke faɗin maganganu akan ƴan uwanmu, kalmomi munana, muna cin naman su, ba mu tuna da Allah ya haramta wannan abu. Allah ya gafarta mana. To da haka ambaton mutane ciwo ne, cuta ce, amma ambaton Allah magani ne. Mai yawaita ambaton Allah. Qala Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah qala mai yake cewa alaikum bi dhikrillah, ya ku bayin Allah, mazan mu da matan mu, mai yawaita ambaton Allah, inji Umar dan Khattab, Allah qala mai da fa innahu shifa, domin ambaton Allah waraka ce. In kana cikin ciwo zaka samu waraka daga Allah. Wa iyyakum wa zikrin nas, ya ce ina muku gargaɗi da ambaton jama'a, kai kalami ka kawai mutane mutane, wannan ba ƙaramin illa ba ce mutum a ce bai da wani abu sai maganganun jama'a. Allah ka tsare mu. Yace wa zikrin nas fa innahu da, shi ma Umar dan kada bai cewa kun ga yawan ambaton jama'a wannan cuta ce, ka bar mutane ka kama Allah, bawan Allah. Qala Abdullah bin Aun, Abdullah dan Aun yake cewa zikrun nasi da, shi ma da irin wannan magana ya ce kun ga ambaton Allah, ambaton mutane ke da'un cuta ce zalla, wa zikrillah, amma ambaton Allah dawa'un, wannan fa magani ne. Qultu alqa'il al-imam az-zahabi, Imam az-zahabi ya faɗi wannan magana shi ma a cikin littafinsa ya kawo, rahimahullahu ta'ala. Wato ambaton Allah shine abin da ake buƙata a yau tashi. Malai sai fal ajabu minna, abun mamaki daga gare mu mu jama'a, wa min jahalina, da kuma jahilci mafi yawa daga cikin mu. Kaifa nada'u dawa, ya ga magani, ga waraka, ga cin nasara, sai mutum ya bashi, wa naqtahimu da, sai mu je mu rimbabi abin da yake cuta ce. Allah sa mun gane magana ne. Ga magani, ga waraka, ga cin nasara, amma sai mu bashi, sai mu je mu kama kuma cuta. Dan wani aikin shi kenan, wani ya ce kaza, wani ya ce, sai ake ce a dinga bincikawa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Amma sai ga mutum ya ɗauka da an ce wani ya ce kaza shikenan ka yarda. A'a, bincika haka din ne ko ba haka ba ne, shine musulunci. To wanda ya zauna wannan majalisin kawai a zagi wannan, a ci naman wannan, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, wanda wannan bai dace ba. Allah ta'ala ya tsare mu. To wayannan abubuwa, wannan shine namba ta shida. Mu koma shafi na 30 a cikin wannan littafi na Nawaya. Na bakwai, abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke ambaton Allah, Qur'ani kake karantawa ne, tasbihi kake, tahmidi kake, shine alhamdulillah alhamdulillah, ko hailala kake kana la ilaha illallah la ilaha illallah, shi kake yi. Ka sa a ranka abu na bakwai, yamnahu quwwatan wa nashata. Shi wannan zikirin da kake yi, karatun alqur'ani da kake yi, yana baka quwwatan, wani irin ƙarfi, wa nashatan, yana baka nashadi fil badan, a jikinka ba za ka samu akwai canji. Wanda yake ambaton Allah, ya riƙe alqur'ani mai girma, dubu da tijan mu ko nan masallacin nan ka duba, na ga wanda dattijo nan duk juma'a ba ga nan ko glass bai rikewa, kuma na san dattijon ya kusa 100 wallahi, ya wuce 90, ya haura kuma nan. To kaji ma abokin Malam Abdullahi, eh, ko yaushe wallahi suna gaisawa, yana burge ni wallahi, glass bai sawa, ya wuce shekara 90. Ku duba yadda Allah ya bashi kuwatan, ƙarfin jiki, da kansa yake tafiya, ba sai wani ya riƙe shi ba. In wani ma yana so ya riƙe sai a'a ba bai so, haka zai fita ya shiga mota da kai shi, ya riƙe littafin Allah, sai Allah ya lamuncewa gabansa suka samu ƙarfi. In kana son ka gama lafiya jama'a, mu riƙe alƙur'ani mai girma, shine mafificin zikiri. Mu riƙe ambaton Allah kuma mu yi don Allah.
Wallahi za ka ga da bambanci tsakanin da sauran abokanan ka ma wanda ba su haka ne. Yana ƙara jikinka zai ƙwari, sai a dinga tunanin ga shekarunka mai yawa, amma ga wanda yake ma ka haife shi, amma ga nan duk ya luguge shi mana, ya zama kamar tumatirin gidan gona, luɓu luɓu ga nan, amma ba auki. Da ya faɗi kawai sai ka ji ya karye. Ko ba irin wannan mutanen wani tuntube zai kawai shi kenan. To zikiri yakan sa gaban kama su bambanta da wanda baya zikiri. Karatun Alqur'ani mai girma yana sa ka canja idanuwanka ma za su samu ƙarfi. Ni dai mutum dattijo amma ko gilas ma bai sawa shekaru masu yawa, amma za ka ɗan shekara 50 60 yana sa gilas, shi ya kusan 100 amma ba zuwa da wannan gilas. Allah yana ba da wannan nishaɗi da ƙarfi a jiki. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Na takwas, a dinga duba mai lokaci yayi, ba sauri muke ba. Na takwas, tafrijul lilham. Wannan zikirin yana kwaranye damuwa wal gam da baƙin ciki. Idan kana cikin baƙi da akwai wanda gaya muku cewa fa zai tashi da safe kawai da ya fito waje wani ya ce salamu alaikum warahmatullah, sai ya ji kamar ya kashe mutumin nan. Sallama bai mishi ba, ya samu damuwa da kunci, shedan ne. Ka dinga ambatan Allah zaka samu sauƙi. Wani bawan Allah ya ga mai shi haka yake wallahi. Daga baya ne da aka ba shi shawarwari ya yi wa karanta Alqur'ani, yana tasbihi, yana kaza, amma shi in kace mai salamu alaikum ma kamar ka zage shi, wallahi bai jin daɗi. Ya ce kawai mind your business, ka san dan boko. Dan me zaka ce mai salamu alaikum? Kaka dame shi Allah, shi bai san damuwa fa. Kawai ka gan shi hanya ta ka ce wa salamu alaikum, ina ruwanka? Yanzu akwai wanda aka yi ma ƙara, kawai ya ga mutum zai wuce sai na ya iyali, ya ce dan me zaka tambaye ni iyali na? Ya kai shi ƙara akan haka. Kuma da nan ma ya wuce matar ya gaida matar, dan me zai gaida matar shi? Aka ce alƙalin ma ya kori ƙaran ma, wallahi abin ya zama shirita. To da akwai masu damuwa irin wannan, maganin damuwar ku, ku yawaita ambaton Allah, ku yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, sai mutum ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi. Amma wani haka ne kawai yana jin haushin mutane, me kai mishi bai ma kai baka san me kai mishi ba, amma haushin ka yake ji. To ka yawaita ambaton Allah, zaka dan damuwa ce wannan, musiba ce, za kuma rabu da ita. Namiji ko mace mu dage, domin shi wannan zikiri tafrijul ham yana kwaranye bakin ciki da damuwa a zuciyar mai yin ta. Abu na tara, hisnun min shaytan. Ambaton Allah kariya ce, ginshiki ne, zai ba kariya daga shaiɗan, ba zai samu mashiga ba gare ka. Amma idan ba ka zikiri, dole shaiɗan ya ta wasa da zuciyarka, ya ta waswasi. Dan mafi yawan mutane ga sunan wallahi ibada ma ta gagara. Wani bawan Allah ya ci gaba shi yanzu da zai zo nan masallacin ya rufe motarsa a waje sai ya koma wajen sau bakwai. In ya je ya ce bari ya koma ya rufe, ya koma mahaukaci. Ya sake koma ya je ya taɓa duka, shakka kawai. In ya zo ya tabbata ya ce Allahu akbar, yana buɗe zai haka Allahu akbar, ba natsuwa, ba ambaton Allah. Ka yawaita ambaton Allah zaka rabu da wannan shakka ta kama mutane da yawa ba. Wani ya ce wallahi in ya shiga bayi ba yayi alwala ya fito, inda liman zai tada sallah nan wurin ana iqama a tada sallah yana alwala, sai an gama sallah shi daga baya yake, saboda kawai in yi alwalan sai ya ji ma nan wurin anya ma ya wanke ko akwai lam'a, sai ya koma ya wanke, sai ya wanke hannunsa ya fi sau bakwai. Wa ya sa ka wannan? In kai kawai ka rabu da shi, dan ne kawai ke zai muka wani waswasi, ka bar shi kawai a matsayin kayi, kana a'udhu billahi min shaitanir rajim, ka huta, ka yawaita faraki da nasi, sai Allah ya baka da su. Amma ya haramta maka ka samu ibada yanda ya kamata, a yi jam'i babu kai, kana nan kana aure ba gama ba. In ka shiga bayi in zai wankan janaba, ya ce shi ma sallah asuba bai samu, in zai ba ta kama shi wallahi, har a gama sallah ko ina unguwar ba inda zai samu sallah, saboda me? Yana nan yana ta zuba ruwa, nan ya fita nan bai fita, nan ya fita nan bai fita ba. Abin da yake maganin wannan ambaton Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Ina ga matsaya nan ko? To muka zo abubuwan suna da yawa, sai mu tashi a nan ba na 10 a darasi na 60 daidai kenan. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, Allah kuma ya taimake mu yawan ambatonsa, kuma mu yi don Allah, kuma mu yi harshen mu yana motsa ba sai mun burge kowa ba. Yi ƙoƙari ka yi don Allah kawai. Ina ga malam Allah ya kamata yau dai ka zo ka addu'a. Kana nan aida sai kai mana addu'a, ya dan faɗi abin da ya sauka kafin lokaci ya cika. Za mu tashi tafi na darasi na 60 ko? Allah muna roƙon ka mana muwafaka ya rabbal alamin. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Saboda haka malam Abdullahi zai ce wani abu don Allah.
Yau ga watan abu ne, don Allah taimaka, domin yana buƙata ko minti 5 ne dai, alhamdulillah an samu. To malam zai mada zai yi mana wani abu, domin wannan ambaton za mu ji abubuwa. Kun san ɗaliban Malam Abubakar Mahmud Gumi suna da wani sirri saboda zama da waɗannan malamai, wallahi suka faɗi magana za ka ɗauke ta kuma kai aiki, za ka samu cin nasara. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu nasara. Shi yasa muke dagewa domin nace in dai suna nan to su ce wani abu su ma, don Allah ta'ala ya albarka cikin abin da muka karanta da al'umma, mu ma mu sake samun wani karatu. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا هي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Malam ya da mun sai an ce wani abu. Magana ya riga ya gama magana. Wasu wasi kullum shine matsalar mutane. Kar ka bari shaɗan ya ɗauki ya aure ka. Kawai ka tsaya kullum cikin yaƙininka. Amma in kana wasu wasi, komai zai lalace maka. Misali kamar yadda ba labarin wannan mutumin, ai mutum sai ya haukace. Ka aje mota, akwai addu'an da ake aje mota. Yau ka ce a'udhu billahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ka kulle motan ka shikenan. Ka faɗa da yaƙini wannan manzo Allah ya koya maka. Ba ruwanka da wani abu. Kuma za ka samu motan ka yanda ka tadda ka ajiye ta insha Allah. Na gaskiyar magana shine su magabata ta bakin namu, mutum ya tsere maka kawai ya tsere maka, sai dai ba za ka yi adalci ba. Magabatan na ake cewa akwai wani shi idan yana sallah bai taɓa ganin ƙiyar wani wanda ba liman ba. Domin kullum dan tsarewarsa da abin da Allah yake so yana sahun gaba. Sai dai wani ya ga bayan ƙiyarsa, amma shi ba bayan ƙiyar wani ba. An ce wani ma shekara 40 inda yake zama ba ne taɓa zaunawa a wurin. Gaskiyar magana shine muka mu yanzu fa muna neman lahira ne, muna neman duniya, amma lahiran kamar muna yaudarar kanmu. In ka gwada abin da muke yi, mu'amalolinmu ne. Domin zikirin Allah ya haɗa komai fa. In za ka zo ka buɗe shagonka, me aka ce ka ce? Ba ka ce bismillah ba. Ka ce bismillah ka buɗe, ka nemi taimakon Allah, shi ma zikirin lahi ne. Ka zo masallaci sallar za ka kabara, an ce cikin Fatiha, kan ka fara Fatiha ka ce bismillah, ko da a asirce ne sai ka ce bismillah. Shi ma tunawa da Allah ne. Muhimmi shine malam Usama a dunkule kan zikirin Allah shine ko me mutum zai fa tuna kawai zai yi ne don Allah, kuma zai gamu da Allah, zai mai sakamako akan wannan abu. Wannan abun ya shafi komai, zakka za ka yi, taimakon wani za ka yi, ibadan za ka zo ka yi misali. An ce da ma mai ibada ya yi menene? Fafari albaka mina duniya, ko ka kakkaɓa gaba ɗayan zuciyarka daga harkar duniya kawai. Me ya sanya yanzu ka shigo masallaci ne? Kar ma wani ya kira ka kana masallaci ne. Da haka na mafi yawa maganin jama'a da ke damun ka da waya, misali in an zo kullum kana sallah ana buga ma waya. A'a, kawai ko ɗauka ka yi in lokacin sallah ya kirawo ka, kana gama sallan ka ce mana kai ba san lokacin sallah ba ne. To gobe in zai kira ka sai ya duba yaushe ne lokacin da ya kamata ya kira ka. Ka sanya mushi iyaka. Muna fata Allah ya wuce mana gaba. Allah gafarta mana kurakuran mu. Allah ya shafe mana gaba ɗaya. To jama'a sun tara naira 11,500, 15 ko? 12,500. Kun san taimakon da ake ba da wannan za mu je insha Allah za mu san lokacin da kashe shi inda ya kamata. An asasa wannan taimakon ne saboda zuwa misali asibiti ne ko makabarta ne, ko da misali sunna ne cikin mun hakan nan wani ya gaza yana kwance a gida misali bai da lafiya, mu je mu gaida shi, ba sai ko ya fita jikin shi ba, sai a ɗauki irin wannan kawai sai a miƙa musu. Shine hadaf da ake da shi akan wannan taimakon da ake ba da. Jama'a Allah saka muku da alheri. Misalati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah shi gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Akwai na manta ya magana akan wani bawan Allah mai karatun Qur'ani a nan gurin. Wannan bawan Allah yanzu a garin nan duk wani ritaya kadi, in dai ritaya kadi ne, mutum ɗaya ne kawai, shi ma yaro ne a kansa, shi kaɗai ya rage mana. Allah ya ƙara mashi lafiya. Kuma za ka samu bawan Allah nan kullum duk umara sai ya je umara, kana ganin shi tare da wahalar da ake sha, to duk umara sai an yi da shi.
Sannan zai zo nan gurin 11 da wani abu na masallacin. Bai kai 12 yana nan masallacin. Kuma har a gama sallan sai dai kai yaro ka je ka fitsari ka zo ka same shi. Allah ya bashi lafiya bawan Allah nan. Qur'anin da ya riƙe ne. Mutum biyu na gani lokacin Malam Ibrahim, Allah shi gafarta, Malam Ibrahim Arab, Allah shi gafarta mishi. Muna gaban shi haka muna dan abin nan harkar karatu. Sai na ga wani baki a gurin shi, baki ne a gefen haka nan. Irin tsoffin nan sun tsufa suna dan waje nan haka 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 abin nan haka haka. Bayan gama sai ce, Abdullahi, ka san wannan kowa ya nace malam wannan ai yayanka ne. Shi a kai kanina ne, ba ma shi ke bi na ba. Ya ce ba Qur'ani. Shi wannan tsohon ya irin haka ɗin na tsafi kawai haka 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 yake. Amma Malam Ibrahim gashi nan daram dam, wallahi Allah ne shaida. Maganan ƙarshen da na ji a bakin Malam Ibrahim Arab in je da shi rashin lafiyar da Allah ya mashi rasuwa. Idan ya yi shu haka ya dan tafi kamar zai bacci, in ya farka sai ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Wannan shine abin da yake nanatawa. To kaga ni tsufa yake kyau. Kun san tsufan nan fa abin tsoro ne. Manzo Allah ke cewa ina roƙon Allah kada ya kai shi arzalil umur. Arzalil umur shine ka zo ka tsufa kana abin da ma baka sani ba har kowa ya kosa da kai. Yana cikin rahama da Allah yake mana. Mafi yawan manyan malaman mun nan ba sa kaiwa irin wannan matsayin. Muna fata Allah gafarta musu gabaki da. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم قض حاجتنا وأنت أعلم بها. اللهم قض حاجتنا وأنت أعلم بها. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.